A matsa mana nan gurin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the former national chairman of the APC and former governor of Kano State, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR. Your Excellency, the Deputy Senate President of the Federal Republic of Nigeria, Senator Barau I. Jibrin, CFR. Distinguished Senator representing Kano South Senatorial District, Senator Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila. Your Excellency, the former Deputy Governor of Kano State and former Minister of State on Housing and Urban Development, His Excellency Alhaji Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, the Honorable Minister of State, Housing Development, Alhaji Yusuf Atta, the gubernatorial candidate of the APC in the 2023 general election, His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, and his deputy, Honorable Murtala Sule Garo. Right Honorable Speaker, Kano State House of Assembly, Honorable Jibrin Ismaila Falgore, and all members of the State Assembly here present. The chairman of the APC in Kano State, Alhaji Abdullahi Abbas Sanusi. All members of the National Assembly here present. The former Deputy Governor of Kano State, Chairman Governing Council of the Northwest University, Kano, Professor Haq Abubakar. All local government chairmen from across the 44 local government areas of the state under the leadership of Algon Chairperson Hajiya Saadatu Yusha'u, the Secretary to the Kano State Government, all honorable commissioners, all special advisors, all heads of extra ministerial departments and agencies here present. Distinguished invited guests, especially the former senatorial candidate, Kano Central, Alhaji.
Security agencies, gentlemen of the press, distinguished ladies and gentlemen, all leaders, elders, caucus, and all the people that have converged here to witness this very important event, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Let me begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for obliging us to be in your midst today. Today is very, very historic, not only for myself or for the government, but for the entire good people of Kano. And must rise along with my cap on the necessity of working in closer alignment with the federal President of the Federal Republic of Nigeria, President Bola Ahmed GCFR. It is a conscious decision to more effectively support and liberate the Renewed Hope Agenda, which seeks to transform our nation across critical sectors, including social welfare, infrastructural development, housing, and the inclusive economic development of our dear state of Kano. Therefore, ladies and gentlemen, this decision is not driven by personal ambition. It is not inspired by political excitement. It is anchored on one overriding consideration. That consideration is the stability, progress, and the well-being of Kano State and its people. Kano, I must say, is blessed beyond measure by population. It is blessed beyond measure by enterprise, by culture, or by resilience. Yet we must be honest to ourselves. Persistent political tension, fragmentation, and cycles of confrontations have at a critical moments slowed our progress. Our people now ask for results, not rivalries. Our people ask for solutions, not slogans. Governance is not a permanent political contest. It is a responsibility to deliver. And in the realities of today's Nigeria, delivery requires strategic alignment, cooperation, and access, not isolation. By aligning Kano with the center, we are choosing stability over stagnation. We are choosing partnership over polarity. And we are choosing progress over pride. This step positions Kano to benefit more effectively from the federal collaboration in so many sectors of the economy, especially infrastructural development, security coordination, industrial development, power Education, and investment attractions across our states. It also creates a calmer political environment where ideas can thrive and development can take its root. Let me say here and very clearly that this decision does not erase our past, nor does it diminish the value of those who have contributed to our political journey. I remain profoundly grateful to our mentor, to all the allies, to all supporters whose sacrifices and guidance shaped my or our paths. Let me say again that political platforms may change, but commitment to the people must never change. Political parties are vehicles. The destination has always been and will always remain the welfare of the good people of Kano State. I understand that change can raise questions and emotions. That is natural. It is very, very natural. But I ask you to judge this decision not by initial reactions, but by outcomes, by the roads we will build, by the roads we will continue to build, by the roads we have been building, by the jobs we have created, and by the jobs we will continue to create, especially for the teeming youth of Kano State. By the industries we will revive, by the peace we will secure, and the opportunities we will open for our youth. My loyalty is unwavering. It belongs first to Kano State and its people. Kano first, Kano first, Kano first, than any other loyalty. In the spirit of stability, inclusion, and long-term thinking, I wish to announce another important step that we are taking today. I am approving the establishment of the Kano Elders Council. Kano Elders Council is going to be a non-partisan advisory body of respected statesmen, elders, and distinguished sons and daughters of our dear state of Kano. This council, I must say, will draw from deep wells of experience, wisdom, and moral authority to provide guidance on matters of peace, unity, stability, and sustainable development in our dear state. Kano Elders Council will stand above partisan politics. Its role will not be to govern, but to guide, not to compete, but to counsel, not to inflame, but to reconcile. In times of tension, it will offer wisdom. In moments of uncertainty, it will provide perspective for all of us. In moments of uncertainty, in our collective journey forward, it will serve as a stabilizing moral compass for the state. I must say this is our way of institutionalizing dialogue over discord, wisdom over impulse, and continuity over conflict. Together, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, these decisions will reflect a single governing principle philosophy. That philosophy is Kano must move forward in unity. Kano must move forward in unity.
It must move forward in stability. It must move forward in purpose, for a purpose. I assure you all that this government remains inclusive, just and focused. No one is excluded and no one is going to be excluded by the grace of Allah. No one is going to be abandoned. Our doors shall remain open, our hearts remain united, and our eyes remain firmly for the future of the good people of Kano State by the grace of Allah. History will not remember the noise of the moment. It will remember whether we had the courage to act when Kano people need steady leader. This historic moment, I specifically to also recognize the presence of distinguished Senator, His Excellency Senator Barau I. Jibrin, CON, Deputy Senate President. To also appreciate former gubernatorial candidate, former Deputy Governor Alhaji Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To also appreciate the former Deputy Governor of Kano State and former Minister of State for Housing, Alhaji Abdullahi Tijani Mahmud. To also appreciate the chairman of the APC, Alhaji Abdullahi Abbas, Senator Abdullah Abdurrahman Kawu Sumaila, Honorable Alhaji Ado Doguwa, Honorable Kabiru Rurum, Honorable Abubakar Kabir Abubakar Bichi, Honorable Murtala Sule Garo, Honorable A.A. Jobe, and all members of the National Assembly that have joined this party with me, to also appreciate others like A.A. Zaura and Honorable Inuwa Ibrahim Waya, Professor Hafiz Abubakar, all honorable members of the National and State Assemblies, all APC party executive leaders and elders, all former leaders, caucuses, elders from the NNPP that have rejoined us today, plus other equally important personalities too numerous to mention. Let me say that your presence today is a powerful affirmation of an unprecedented unity of purpose and a clear testimony and signal to our shared resolve to place the future of Kano State and Nigeria above all other considerations. I must say that together we move forward united, determined and committed for the progress of this state and for the progress of our dear country, Nigeria. I finally call on all well-meaning citizens of Kano State from across political affiliations, communities, and generations to join hands with us in this alignment. Let us rise above differences, work together to build stronger, more united, and more prosperous state of Kano. A state that offers hope, a state that offers opportunity, a state that offers security to our children and generation yet unborn. May Allah subhanahu wa ta'ala guide our steps, unite our hearts.
Allah continue to protect all of us. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. APC! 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 Jama'a, gurguje, na tabbata za a fassara muku maganganun da na yi da Turanci. Saboda babu lokaci, muna amfani da wannan rana mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala saboda irin ni'ima da ya nuna mana ya ba mu a wannan rana. Yau Litinin 26 ga watan Janairu 2026, yau ga mu a wannan gida, a wannan babban ɗaki na taro, kuma ga gwamnan ku Abba Gida Gida ya koma APC. Ina so a gurguje mu gaya muku. Shi ne muna godiya, muna godiya. Ina so a gurguje na nuna muku da a yi shiru. Muna so mu nuna muku ko mu gaya muku makasudin dawowar wannan jam'iyya. Kowa ya sani, in dai kana maganar siyasar Najeriya ko kana maganar siyasar Afirka, dole Kano ce ta ɗaya. Kano ce take da tarihi na manya-manyan mutane waɗanda suka shuɗe, waɗanda suka kare haƙƙin al'ummata, aka yi gwagwarmayar siyasa. Haka Kano ce take da wanda suke a yanzu, kuma duk Najeriya babu jihar da take kawo ƙuri'a irin jihar Kano. Kanon nan da ita ce tilo. Kanon nan an samu rabuwa kala-kala saboda siyasa. Al'ummar jihar Kano ke wahala in ana rigimar siyasa. Al'ummar jihar Kano dai ake kashewa, su ake raunanawa, su ke ake samu ake sa a cikin wahala. Ana da gwamnatin tarayya, wacce gwamnatin tarayya nan tana so ta taimaki kowace jiha. Saboda bambancin jam'iyya, dole ne a ce an bar Kano a baya. Shin ya kamata mu ci gaba da zama a irin wannan yanayi? Shin saboda me kuka zaɓe mu? Ba don mu ci gaba da yi muku ayyuka na alkhairi ba, ba don mu sama muku sauƙi na rayuwa ba, ba don mu haɗa kai da gwamnatin tarayyar a samo muku ayyuka na cin gaba ba? Idan mun zauna, da yaya abubuwan alkhairi za su shigo muku? Da yaya za mu iya kare haƙƙunanku? Da yaya za mu ci gaba da sama muku ingantaccen tsaro? Da yaya za mu samu kuɗaɗe masu yawa da za mu yi muku ayyuka, musamman fannin karatu da kiwon lafiya da noma da ci gaban matasa maza da mata? Shin ya kamata mu zauna a lokacin duhu kowa ya zama makaho? Kano dai, Kano dai, Kano dai, Kano dai. Saboda haka muka ga ya dace wannan shine rana, ita ce lokaci da za mu zo mu haɗe. Sanda ne bikin raba babura ga 'yan social media shekaran jiya waccan, na ce ya kamata Kanawa Turanci. In Allah ya yarda, za ku ga canji a Kano, za ku ga haɗin kan da ba a taɓa yi ba a Kano, za ku ga ci gaba da yawa. Na faɗa, na sake faɗa, wannan shekara ta matasa ce a jihar Kano. Kuma mun yi ayyuka, mun yi tituna bila adadin, mun sa fitilu bila adadin, mun cike ramuka bila adadin, mun gyara cikin Kano, mun gyara ƙananan hukumomi, kuma za mu ci gaba da wannan. Kuma wannan abun ba zai hana mu, yanzu ne ma aka yi mana allura, yanzu ne za mu ci gaba da samar da kayayyakin alatu a jihar Kano. Wannan abin da muka faɗa ranar da muka je biki na murnar zuwan shekarar 2026, na ce shekarar matasa ce. Da na ce shekarar matasa ce, to ai da matasan muke alfahari, kuma matasan su ne ginshikin ci gaban al'umma. Za mu ci gaba da wannan, za mu ci gaba da yin ayyuka na alkhairi. Mun gode muku yadda aka zo wannan guri lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Bayan wannan, yanzu za mu yi biki na ƙaddamar da rijista, e-registration na jam'iyyar APC. Muna kira kamar yadda sauran shugabanni da jagorori za su yi magana, muna kira a fita kwai da kwarkwata, duk shirye-shirye wannan jam'iyya shugabanninta sun haɗa shi. A je a yi rijistar jam'iyya, domin da wannan ne in Allah ya yarda 2027 duka daga ƙasa har sama insha Allah za mu samu. Da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama nake gode muku. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala.
Da Allah kowa ya sauka, wanda suke kan high table da Allah a sauka. Da Allah.
Siyasa nausa. Na ce gyara ba ya zama barna. Ka riƙe aikinka. Bola Tinubu manyar da sassabe mai kyau da mutum ba. Na gode, na gode. Ai ba ta gurin zaɓe. Bola Ahmed basarake ne, kai da mai gida. Je kullum gada-gada, maganin yan gada-gada. Sai ta kallon ka ga kana, yan gata gata nan, muna a bayan ka ga muna, masu girma ku tare nan. Asiwaju, Asiwaju.
Asiwaju, Asiwaju.
Bola shugaban ƙasar ta.
Bola
Ai ta gyaran kasa ya fushi.
Asiwaju, Asiwaju.
Garkuwa zanzana.
Asiwaju.
Ga mazaje gudu gudun kiwo.
Asiwaju, Asiwaju.
Yan ƙwallo, tasin masu yan ƙwallo, za ku yi murna yan kallo. Bola Ahmed ɗan baiwa, dan shi baya gaugawa. Gaba ko domin tsaiwa, in ka ji rukun sai tsawa. Turanci ko Turawa, gyara za mu yi dan kowa. Ba ma shakka,
Ba shakkar ɗan ganye.
Duka ɗauka,
Kuɗi duka ɗauka sola ne.
Sai rimarka.
Abin da ya kawo mu a tafi da wuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, Engineer Abba Gida Gida. Your Excellency, the former Governor of Kano State and the former National Chairman of APC, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Your Excellency, Distinguished Senator Barau I. Jibrin, the Deputy Senate President of the Federal Republic of Nigeria. Your Excellency, please permit me to stand on the already existing protocol. Today marks a historic and joyful moment for All Progressive Congress, APC, in Kano State. So on behalf of APC Kano State, I warmly welcome His Excellency, the Governor of Kano State, to the APC family. Your Excellency, you are very much welcome. Your Excellency, your decision today to join APC is not just a political movement from one party to another party. No, it is a bold step in the interest of peace, unity, and progress of our dear state, Kano State. Your Excellency, because of your leadership experience, vision, and commitment to the people of Kano, which is well known, by choosing APC, by joining APC, you are choosing a platform believed to be in the interest of development and so, Your Excellency, this moment is sending a signal that APC in Kano is united. APC in Kano is one, and the people of Kano are united. So, Your Excellency, I want to assure you our loyalty, 100% total loyalty, support, and the cooperation. I want once more welcome His Excellency and assure the people of Nigeria that APC in Kano now is ready to work with the center. We are ready to work with the President of the Federal Republic of Nigeria, President Ahmed Bola Tinubu. Your Excellency, we hope together we will build a stronger Kano and a better Nigeria. Thank you and God bless. Thank you. APC. Da Allah saurara, da Allah ku saurara, da Allah ku saurara. Yau ƙarshen tika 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 tik. Yau a Kano ta faru ta ƙare. Yau a Kano, kamar yadda gwamna ya faɗa, ba na faɗa uban kuturu. Abba ne ya faɗa ba ni ba, uban kuturu. To ba lokacin magana ba ne, amma za mu yi magana. Domin bakin rijiya kuma shiru-shiru. To shi Abba ɗan uwana ne, amma shi sai muka zama kala biyu. Shi ruwan sanyi, ni ruwan zafi. Mu in ya bari, mu ba za mu bari ba. Duk wanda ya ce mana kula a garin nan sai mun ce masa cas, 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 cas. Don haka a saurara, a saurara. A madadin jam'iyyar APC ta jihar Kano, ina tabbatar muku mun karɓi mai girma.
سيدنا محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما المؤمنين إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Muna godiya leader, Allah ya saka da alkhairi da wannan addu'a. A dakata tukunna, da Allah a buɗe ƙofa, duk mai son fita ya fita saboda a samu sararin yin rijista. Kamar yadda ake gani yanzu, mai girma gwamnan jihar Kano tare da rakiyar tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma